Za mu ji yadda ƙasar Togo ta ba da tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Damiba, wanda ake zargin shi da kitsa juyin mulki a 'yan kwanakin da suka gabata, daga ƙasar Togo zuwa ƙasar ta Burkina Faso. Da kuma yadda ake ta kai ruwa rana da wasu ƙungiyoyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wani batu wanda na tabbata ba zai ma talakawa daɗi ba. A ƙasar Nijar kuma ana shirya wani abu da na sani ba lallai ya ma talakawa daɗi ba. A wani rahoto da muka samu a ƙarƙashin ƙasa, ana shirya wasu shiri na musamman wanda za a mayar da sayar da Wi-Fi zone a ƙarƙashin kulawar na kamfanin Airtel. Ko kuma Airtel su za su wakilci duk wasu wurare na sayar da kati wanda talakawa suke amfanuwa da shi a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Idan ba mance ba dai, a shekarar 2024 zuwa 2025 ƙasar Nijar ta yi lanse na intanet na satellite wanda yake ƙarƙashi na shugaba Elon Musk, wanda aka yi authorizan shi a ƙasar ko kuma aka ƙaddamar da shi a hukumance, wanda al'ummar ƙasar za su iya amfani da intanet ko kuma wato forfait cikin sauƙi, saɓanin yadda aka ɗauki tsawon shekaru ana addaba ko kuma gallaza ma al'ummar ƙasar. A halin yanzu kuma, bayan da kamfanoni na sadarwa na cikin ƙasar suka gani cinikayyarsu ta yi ƙasa, suke lalabo da hanyoyin da za su dawo da kuɗaɗen da suke tatsa a wajen al'ummar gari. Kuma ana zargin cewa ARCEP tana daga cikin wanda ta ba da gudunmawa wajen amfanuwa da wannan kamfanonin da suke. Wasu 'yan ƙasar ma suna zargin kashi maraba ake yi, shine dalilin da ya sanya ta yi shiru, ta yi uffan da bakinta, duk da yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana kira akan a gyara matsantsanin da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Musamman ma yadda ake ƙaƙaba ma 'yan Nijar tsada ta forfe ko kuma mega ta intanet a cikin ƙasar, saɓanin wasu maƙotan ƙasashen. Sai dai da kamfanonin suka fahimci cewa an samu sauƙi kuma al'ummar ƙasar suna amfanuwa da intanet ta hanyar satellite ko kuma Wi-Fi zone. A halin yanzu masu kamfanonin suna ganin ya kamata a gaggauta tushe ko kuma toshe wannan hanyar da 'yan ƙasar suke samun sauƙi domin ci gaba da amfanuwa da kuɗaɗen shiga da suke samu a ƙarƙashin al'umma. Wannan abu ya tashi kan al'umma da dama, musamman ma wanda suke ganin cewa ARCEP in tana daga cikin ƙungiyoyin da ake kyautata ma zato, sai dai kash, ana zaton wuta a maƙera sai ta tashi a masaƙa. Muna kira ga gwamnatin CNSP kada wannan mataki a tabbatar da shi, idan kuma har aka tabbatar da shi, za mu iya ƙoƙarinmu domin mu ga mun yaƙe shi. Ba mu kaɗai ba, har ma da al'umma na ƙasa da kuma masu kishin ƙasa ko kuma masu kishin talakawa, domin abubuwan da al'ummar gari za su amfana. Har ila yau da yi a Nijar Kimiki, ministan gine-gine na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Colonel Major Mamman Salisu, ya kai ziyara ta musamman a wasu muhimman wurare wanda ake gine-gine domin more rayuwa da sauƙaƙa zirga-zirga a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A ranar yau 20 ga wannan wata, ranar Talata kenan, ministan gine-gine na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Colonel Major Mamman Salisu, ya kai ziyara ta musamman wasu wurare inda ake aikin shimfiɗa hanya kwalta da ma inda ake aikin wata gada ta musamman. An bayyana cewa dai Colonel Mamman Salisu, wato ministan gine-gine, ya kai ziyara da farko a wata hanya ta musamman wadda ake yi, wata hanya wadda ta nufi Filingi, haka zalika da wata hanya wato a wani shatale-tale wanda ake sabuwar hanya, hanya da ta nufi Maraɗi, kamar yadda aka bayyana a cikin bayanan. Haka zalika ya kai ziyara ta musamman inda ake shimfiɗa wata babbar gada ko kuma wato wata gada ta Goro, inda ake aikin shimfiɗa gada ta musamman a Saga Goro. Aiki na musamman dai wanda ya yi haka ne domin ci gaba da sanya ido a kan yadda ake tafiyar da ayyukan na musamman wajen gina ƙasa da ma gina hanyoyi na musamman domin morewa ko kuma sauƙaƙa ma al'ummar ƙasar wajen kyautata rayuwarsu, a musamman ma a fannin zirga-zirga. Wani yana da matuƙar muhimmanci, wato sa ido da kula akan duk wasu wurare inda aka ba da ayyuka, a ci gaba da sanya ido domin a ga yadda ake tafiyar da aikin. Ba shakka wannan ma wato minista na gine-gine na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ba shakka ya cancanci wajen shi, yana taka rawar a zo a gani wajen gina ƙasa da ma samar da hanyoyi masu muhimmanci da inganci a cikin ƙasar. Saboda haka muna jinjina mishi, muna fatan wasu ministoci za su yi koyi da ɗabi'un shi. Idan muka dawo makociyarmu ko kuma ƙungiyar AES, ƙasar Mali ta gudanar da wani fareti na musamman a ranar yau 20 ga watan Januwari shekarar 2026. Wani fareti na musamman wanda ake ƙaddamar da shi shekara bayan shekara da zumman bayyana wasu bajinta ko kuma gwaninta ta jami'an tsaro na ƙasar fama, musamman ma masu amfani da ƙananan abin hawa ko kuma moto.
Wannan abu dai an kaddamar da shi a hukumance, inda ya samu halartar shugaban ƙasar har ma da firaminista da kuma minista na tsaro na ƙasar. Abin da 'yan ƙasar ta Mali suka kashe kwarkwatan idansu wajen ganin yadda jami'an tsaro masu tuka babura suke amfani da kuma wasa na ƙayatarwa da ababen hawa ko kuma mu ce babura. Ga yadda abin ya kasance dai a taƙaice.
Le scorpion sera suivi de la fleur. La fleur qui symbolise la probité et la beauté. Le moto non seulement participe à la sécurité du convoi de l'autorité, mais il donne également des médias et de par sa seule présence. La fleur. Nous assistons également au passage de trois albatros F-43. En patrouille. Le troisième groupe de passage est appelé le Canada.
Nan kuma shine yadda Minister de Defense na ƙasar ta Mali ya ƙaraso wajen iyalan shi ko kuma jami'an tsaro na shi. Al'amari cikin salo na birgewa, haka zalika tare da isar da godiyar shi ta musamman ga tawagar 'yan jarida domin su suke isar da labari ga kunnuwan al'umma. Wannan al'amari da ya yi matuƙar birgewa cikin tsari na girmamawa da ladabtarwa. Ya ƙaddamar da gaisuwar shi da kuma abubuwan da suka dace. Shi ma ga yanda tashi isarwar ta kasance da kuma yanda ya bayar da girmamawa ta musamman ga tawaga na jami'ai da ma kuma 'yan jarida a lokacin da ya ƙaraso.
Militaires vous ont été rendus par la musique principale des armées, les drapeaux et sa garde, l'état-major interarmées, les compagnies représentées par des sections, une section du Prytanée militaire de Kati, une section de l'école militaire interarmes de Koulikoro, l'AMA SNJ, une section de l'administration pénitentiaire, une section des eaux et forêts, une section des douanes maliennes, une section de la protection civile, une section de la police nationale, une section du soutien des armées, une section de la gendarmerie nationale, une section du génie militaire, une section de la garde nationale, une section de l'armée de l'air, une section de l'armée de terre, une section du sport militaire, l'ensemble commandé par le colonel Pascal Berthet, commandant des troupes.
Voilà.
Mes devoirs.
Idan muka dawo batunmu na ƙarshe kuma, ƙasar Burkina Faso ta tabbatar da kama tsohon shugaban ƙasar Damiba, wanda ya yi ƙoƙarin kitsa juyin mulki daga ƙasar Togo, wanda ya yi ringa amfani da salular telefon wajen tuntuɓar wasu daga cikin jami'ai, wanda jami'an tsaron leƙen asiri da ma kula da shige da fice akan intanet na ƙasar ta Burkina Faso suka yi nasarar zakulo wannan al'amari. Kamar yadda aka karanto sanarwa a gidan talabijin na Togo, sun bayyana cewa ƙasar ta Burkina Faso ta buƙaci a kama shi a miƙa musu shi a 12 ga wata wato da ya gabata. Kuma sun tabbatar da cewa ƙasar Togo ta yi bincike na musamman inda ta gano cewa ba laifi idan har ta miƙa shi, kuma tana fatan za a yi mishi shari'a bisa gaskiya, kuma za a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Ga wanda ba su sani ba dai, Damiba tun shekarar 2022 yake gudun hijira a makociyar ƙasar ta Burkina, wato Togo, inda ta bashi matsuguni, sai dai kasantuwar cewa ya fita daga cikin ƙasar hakan ba ta hana mishi ya ringa ɗauke ɗaiɗai ko kuma ƙoƙarin tumɓuke gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore a wannan lokaci ba. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, kuma ƙasar Togo ta yi kyakkyawan tunani.
Musamman ma yadda ta gaggauta miƙo shi domin a hukunta shi bayan da jami'an tsaro suka tabbatar da cewa muryar shi ce, haka zalika kuma wanda ya tuntuɓa sun tabbatar da cewa shi ne. Baya da haka kuma ana zargin cewa akwai wasu kuɗaɗe wanda aka shigo da su cikin ƙasar ta Burkina, wanda aka so a yi amfani da su wajen sayan wasu jami'an tsaro makusantan shugaban ƙasar Ibrahim Traore, kafitan shugaban ƙasar na ƙasar ta Burkina Faso, haka zalika shugaban ƙungiyar AES. Za mu iya cewa dai jifa ta faɗo, kamar yadda 'yan magana suke cewa komin nisan ta dama ma ƙasa ne gidanta ko kuma zauni. Wannan abu ne ko kuma za mu iya cewa dama ce ta samu ga Burkina Faso wanda za su iya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Musamman ma yadda aka ringa amfani da wasu manya-manyan mutane ko kuma jami'an tsaro na ƙasar ta Burkina Faso a lokuta da dama domin aika aikan wannan al'amari. Sai dai al'amari cikin ikon Allah duk bai yi tasiri ba, Allah ya kare bawan shi. Ciki da gaskiya dai wuƙa ba ta huda shi. Mawuyacin abu ne ya kasance wannan abu ya tabbata, domin al'ummar ƙasa suna ci gaba da yin addu'a ga shi shugaban ƙasar ko kuma al'ummar Afirka ga baki ɗaya, domin shi shugaban na Burkina Faso ya bayyana cewa gwagwarmayar shi ba ta allaka kaɗai da ƙungiyar AES ko kuma ƙasar ta Burkina ba. Gwagwarmaya ce mai dogon zango, kuma hangen shi da burin shi nesa yake kallo. Ya bayyana cewa libere ko kuma tsabtace ko kuma samar da cikakken inci a ƙungiyar AES ba wai shine kaɗai burin shi ba, duk ƙasashen Afirka ko kuma ƙasashen baƙaƙen fata yana da guri da fatan ganin cewa sun tsabtata sun kuma kai babban mataki. Saboda haka al'ummar Afirka muna ci gaba da sanya wannan bawan a addu'a da sauran shugabanni, musamman ma namu na ƙasar Nijar da ma na AES baki ɗaya. Allah mahaliccin sammai da ƙasai ya ci gaba da kare mana su, ya ci gaba da kawo mana ci gaba wanda al'ummar ƙasashen duniya za su yi ta mamakin ta ina ya zo.